Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda suka Lisa suke neman mai kitson attach, inda kuma Rumaila ta ce ta iya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan ya shigo ya kwanta akan cinyar Momi, ina yini, na gaida shi. Lafiya kawai ya ce. Kalisa ta ce ki yi sauri malama. Na ce a ɗora ruwa kusa saboda za a yi steaming. Steaming ake cewa, cewar Nela tana dariya. Na ce to. Kitso na fara zuba style mai arnan kyau wanda ba su taɓa gani ba. Allah ya bani basira, da kaina nake ƙirƙira. Ai kuwa suka gigice ganin yadda nake zuba kitso mai kyau. Nela ta ce da an sani ni aka fara yi wa. Duk wanda ya shigo, ko mace ko namiji, sai ya yaba. Islam yana zuwa ya ce aha, ashe bayan auren mu har kitso ma kin ƙware. Murmushi ne ya fararen haƙora na suka bayyana. Fuad ko sai ɓata rai yake yi. Kalisa tana ta faman kallo a ƙaramin madubin da ke hannunta. Ga da saurin kitso haka na yarfa mata shi, da kanta ta yi steaming ɗinsa. Nela ma kalar nata daban, ina yi ina ɓallar gobata. Ga da saurin jin yunwa tunda na fara laulayi. Suhaila yarinyar anti sama amarya Abi, ita na kalla na ce ɗebo min abinci a kicin. Da gudu ta je ta ciko min plate da fried rice har da kaza. Ina kitso ina ci, sai gashi na cinye. Na ce kawo min ruwa, ta je ta kawo min na sha. Sannan na ci gaba da cin gobata. Fadi yana ta mamakin irin cin abinci na. A haka na gama Nela, ina gamawa na samo kunun gyaɗa na shanye tas. Na yawa Suhaila style na yara mai kyau. Tunda wasu ƙawayen suka gani suka fara zuwa suna cewa don Allah zaki min ni ma gobe. Na ce ba za ku samu ba, yanzu haka bayana ciwo yake yi. 12 ta yi, gobe fa? Na ce ina da miji, mijina zai zo zan kula da shi. Da sauri fa da kalle ni irin ƙaryar da na yi. Ta ce la kina da aure ya ƙarama da ke? Na ce wasa kike, a haka ɗin kuwa nake da aure. Kafin na rufe baki sai wayata ta ƙara, ina duba na ga Jauro. Jauro yana kudu, bai san me ya faru da ni ba, shi yasa yake ɓoye min waya har yanzu. Wayar na daga tare da kashe murya na ce Jauros, wani irin soyayyan nan. Fara bakinsa ya toshe don kar dariya ta fito, ya jawo laptop ɗinsa ya ci gaba da dannawa. Shagwaba da kukan soyayya na saki, ina wani buga kafa ina dan Allah ni yaushe zaka da habibina? Ka bar ni na gaji da jira, Allah zan yi maka kuka. Dan na fara wani kuka ina zuba shagwaba. Fuad sai ya ji wani iri, wani yanayi ya shiga, shi wanda ake wa shagwabar daban, mai ji a jikin shi daban. Ban daɗe ba muka gama wayar. Fuad a ransa ya ce na kama wanda ya yi ciki, kawai Jauro ne. Allah ya sa tsautsayi ya kawo ka. Prison za ka je, zan sa a ɗaure ka ɗaurin rai da rai. Barin irin wannan a duniya hatsari ne. Ban san me yake sakawa ba. Umma tuni ta tafi yin bacci, shi ma Fuad tashi ya wuce. Sai wurin ƙarfe 1 na gama, na tafi na wanke hannuna da sabulu na kwanta bacci. Da sassafe a ɗaki na exercise ɗina kaɗan na koma bacci. Sai 10 yunwa ta tashe ni. Ko wanka ban yi ba, na je kicin na ɗebo abin kari na ci na ƙoshi. Sannan na wanka tare da wanke ban ɗakin, na fito na gyara ɗakin sosai. Na saka siket ɗin atamfa wanda shi ma a gidan aka ɗinka mana. Zuwan farko. Ga vest ɗita ita ma na saka purple. Atamfar purple ce, shi yasa na ɗauki komai purple na sa. Na ɗaura ɗan kwali na. Gashi na ya fito, na tafke jelar a tsakiyar bayana. Haka na fito na iske har an gama wa Umma lalle, suna zaune tare da Fuad. Ya sha wata sabuwar gizina light blue. Ya gaji da haɗuwa sai kamshi yake zubawa. Umma na gaisar da shi, ogan ko kula ni bai yi ba, sai dai ya kalle ni sau ɗaya. Goba ta na ɗauko a leda na zauna gaban mai lalle. Ta fara tsara mun. Abunka da fara sai na ɗauki haske, hannayena da ƙafafuwa na aka zana mun baƙi da ja. Tana gamawa na miƙe tsaye tare da kwaye ƙafata. Na ce zana mun Zana min dan Allah lallen nan har cinyata kamar yadda ake yi a Turai. Wani nufi na tattoo. Mai lalle da Umma suka dinga dariya banda Fuad da ke aikin lissafinsa na kuɗaɗe. Umma ta ce in banda shirmanki ina ta san yanda za ta zana miki irin wanda kika kwatanta miki. Ai bata taɓa ganin su ba. Ko ma ta gani ai bata san kalar wanda kike so ba. Na ce a Umma wai sai sun ga mutum suke iya zanawa? To ai wallahi an yi asarar basira. Ni ko ban kalla ba zan iya. Mai fulawa ta ce zancen kike so. Cewa ne to dan Allah zana mun fulawa mai kyau a cinyar nan ta na dinga kallon ta ina jin daɗi. Mai lalle ta zage ta zane min cinyata kuma ta yi kyau sosai. Ina sauraron lissafin da suke yi na kuɗi da baki. Idan sun yi lissafin abin da aka siya sai ya buga a waya. Ni kuwa saboda na saba da talla mun yi mugun iya lissafin kuɗi. Kafin ya danna a wayarsa sai na faɗi adadin kuɗin. Na ce kuɗin sun kama kaza. Mun iya buga lissafin kuɗi. Idan ya yi a waya sai ya ga daidai da abin da na ce, amma sai ya share ni ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya kula ni ba. Sai da lalle na ya bushe tukuna na tashi na shiga toilet, na je na wanke na dawo. Lokacin tuni mai lallen ta tafi, Umma ma da Fuad sun fita. ‘Yan matan gidan sai shige da fice suke yi. Wannan ta figi mota ta fita kaga ta dawo, wata ma ta figa. Hayaniya da kaɗe-kaɗe a manyan speakers duk sun dame ni. ‘Yan mata ne suka kunna. Mayafi na yafa a saman vest ɗita tunda dama na cire riga saboda ka ɓata min ita da lalle. Na fice daga part ɗin na koma garden. Na samu bishiya mai sanyi na zauna a ƙasanta. Ina zaune ina cin soyayyar gyaɗa mai gishiri. Ina kallon 'yan matan suna ta hada-hada. Dangin Najeriya da na ƙasashen ƙetare duk sun zo. Sosai sai yamma aka fara cakarewa, masu tafiya make up sun tafi, wasu kuma duk a gidan ake ta yi musu. Umma ta neme ni har ta gaji ba a san ina garden ba. Wurin magariba aka fara tafiya event center inda za a yi wedding dinner. Ina ta kallon gayu iri-iri suna ta burge ni. Duk wacce ta ci gayu a 'yan matan amarya za ta wuce sai na ɓuya a bayan bishiya. Suna tafiya ina cewa amma kun yi kyau, ku ga yadda kuke kyau ba. Ba wanda ya san ana yi, ni kadai nake shirme na. Idan fara ta wuce na ce Bature ya daina haɗa mai, a rufe kamfanin man bleaching a duniya. Idan baka ce na ce ke kuwa duk waye wannan da ta zo kika tsaya aka barki a baya, ga mayuka can sun fito amma jibeki kamar bayan tukunyar iyata. Idan siririya ta wuce sai na fara waƙa ina cewa cokali a saka a daɗi. Idan mai kiba ce na ce ka ga marga marga wannan kamar giwa. Wata yar sukuta ta zo wucewa na ce sannu kin fi sukun biya. Da sauri ta juyo ta ga babu kowa ta ja tsaki ta gaba. Wata ma lokutar za ta wuce na ce a dawo lafiya dorinar ruwa, Allah ya kiyaye. Sai da na gaji na tashi saboda zan je na yi sallah. Duk gidan an tafi saura amarya da wasu tsirari. Har su Rabi sun ci gayu an musu kwalliya da ke an musu anko ma da wasu kalolin kayan na cin biki. Za su shiga mota direba zai kai su muka haɗu suna ta iya yi. Ganin ba shirya ba sun san ma ba zan je ba, sun yi tunanin ma ba ni da kayan sawa. Dariya suka dinga yi min, ko kallon su ban yi ba ne tafiya ta. Ina shiga na iske Umma za ta tafi tare da Nela sun ci gayu na ƙarshe. Umma ta ce ina kika tafi kuma ana ta tafiya babu neman da ban miki ba amma ban ganki ba. Na ce ina wajen hutawa. Je ki yi sauri ki wanka, kayanki suna nan kan gadonki, ga mai make up za ta yi miki. Da gudu na fada bedroom ɗina na ga kaya kala uku, shadda, lace da atamfa. Kalar sun burge ni har da mayafai da takalmi mai tudu. Har da jakarsa. Da murna na shiga wanka ba ɓata lokaci na fito tare da shafa mai. Na zaɓi lace ɗina sky blue and black na saka. Sannan na fito aka yi min kwalliya sama-sama. Na ce ba na son kwalliyar hauka. Tana game min ta ɗaura min ɗan kwali na ɗauri mai kyau. Ka rantse ba ni bace sai yabawa ake yi. Ɗaki na koma na ɗauko baƙin mayafi da takalmi da jaka baƙaƙe. Na sha kyau. Sai da daɗe ina kallon kyau na. Su Umma suka gaji suka tafi. Islam Umma ta yi waya ya zo ya ɗauke ni. Mu je tare. Fitowa na yi ina taku ɗaiɗai. Zan fita kenan sai ga Fuad ya sha wata gizina yar gaske milk color tana maiko.
Ba ƙaramin kyau ya zuba ba, ƙamshi yana tashi. Kallo na yi sau ɗaya ya san na yi kyau ba ƙarya. A ransa ya ce an fara gogewa kenan. Ina Umma? Na ce sun tafi. Ke ba ki da hankali, duk kowa ya tafi waye zai tafi da ke? Na ce kai mana. Baki ya taɓe ya ce kin yi kaɗan yarinya. Ya yi tafiyar shi. Shiru shiru ban ga Islam ba, ashe momi ce ta hana shi zuwa, ta ce in dai ta gan shi da ni sai ta mishi baki. Ni ko ganin ba kowa na fita abina na shiga taxi. Dama da gate pass a hannuna kuma da address ɗin wajen. Har can mai taxi ya kai ni, na bashi kuɗinsa na shiga. Wajen kiɗa ne kawai ke tashi ana rawa. Kowa ya hallara aka zubo min ido. Kunya ce ta kama ni. Duk na ga wanda na sani amma babu wajen zama kusa da su. Ga kiɗa ya cika min kunne. Amarya da ango an sha kyau, an yi shiga ta alfarma. Fuad na hango shi kaɗai a wajensa. Ga kujeru uku, ga tebul a tsakiya an cika shi da abinci iri-iri. Wajen shi na nufa a tsorace ina da Allah ya sa kar ya kunyata ni. Amma haka na tafi ana ta kallo na. Mami ta kalli mama ta ce kin ga shegu ko? Gashi can ta tafi wajensa. Ta yani kallo. Ai ina sa ido sai asirin su ya toni, mama ta furta. Kafin na karasa wajen cikin sauri Lubna ta koma ta zauna a ɗaya kujera tana hararata. Su Rabi suka saki shewa a haye cas. Lokacin an kashe kiɗan ɗuf sai ga muryar Sirabi a dubban jama'a wajen 'yan gayu an ji a haye cas. Aka kwashe da dariya gaba ɗaya kallo ya koma kansu mata da maza. Ni ko na ja kujera zan zauna, wata ƙawar Fadila da take son Fuad wato Fauziya ita ma da sauri ta bangaje ni ta janye kujerar ta zauna tana cewa mai cikin shege. Baki na saki ina kallon su kawai na juya zan koma wani wajen. Hannuna na ji an riƙe, na jiyo da sauri a tsorata sai na ga Fuad ne ashe. Lokacin idona ya ciko da hawaye. Ni kowa ya tsane ni kenan. Jawo ne ya yi jikinsa sai ji ne ya yi sama da ni ya ɗora ni a cinyarsa. Kallo ya sake dawowa kaina, na ji kunya iya kunya ta masifa. Ina nokewa ina so na gudu amma sai ya ce ke da Allah zauna. Ke ba 'yan mata ba kwaila, me zaki ji? Ni ba irin wanda ya miki ciki ba ne. Ni kaɗai na ji maganar, na ce wallahi ni ba kwaila ba ce cap, kai ne dai kwaila wanda ko soyayya baka iya ba. Ai na ga alama shi yasa kika yi ciki ko? Na ce ai yaron ma mai kama da kai ne, kuma ina son ɗana, sunanka zan saka mishi idan namiji ne, idan mace ce kuma sunan Fadila ko Naila. Da ko kin ci ubanki a gidan nan, cewar Fuad. Ki rasa wanda zaki sa wa sunana sai ɗan shege. Murmushi na yi ina walwala ƙafafu ina wasa da su. By mistake na taɓa ƙaurinsa ya ce kar ki bata min kaya fa. Sai bulbuna kawai kallon ikon Allah suke yi, takaici da kunya ya gama rufe su, an dizga su. Gashi ban san hirar da muke yi ba saboda kiɗa da yake tashi. Haushi suke ji haka suka tayi suka bar wajen. Na kalle su ido cikin ido na dinga an tayo musu gwalo. Ina ta rawa a zaune a cinyarsa har da ɗaga hannaye na sama. Ashe Fuad ya ji gulmar an ce shi ya min ciki, shi yasa ya nuna kowa nasa ɗin ne, su yi abin da za su yi. Allah ya san gaskiya. Koma kujera sun tashi kin dame ni. Na kyalkyale da dariya saboda wani irin farin ciki na tsinci kaina a ciki. Na manta duk wata damuwa ta baki ɗaya. Kafaɗa na makale tare da furta daɗi nake ji zama a cinyan nan. Mami da mama tare da sauran 'yan gida sai kallon mu suke yi kamar idonsu zai faɗo. Yau sun ga zahiri cikin Fuad ne. Ya ma daina wani ɓoyewa. Fuad duk yana kallon abin da suke yi, amarya sai hararata take yi. Umma ita ma Nila ta faɗa mata gulmar da ake yi. Yi wai cewa Fuad ne ya yi min ciki. Umma ta ji haushi amma bata saurari kishiyoyinta ba. Sannan ita abin da Fuad ya san bata ga laifinsa ba. Da hannun Umma ta ya fito Fuad ya zo. Ni ma na gani sai na koma kujera domin ya je kiran Umma. Yana zuwa ta ce ina kuɗin liƙi na. Ya zaro rafa 'yan dubu dubu ya bata da na Nela. Umma ta ce ka ba Rumaila. Bai amsa ba ya tafi ya dawo inda muke zaune. Daga ni sai shi 'yan matan amarya duk an shiga fili ana ta ana ta yin liƙi. Sai rububin liƙi ake yi. Sai da ya bari duk an gama rububin tukunna ya miƙa min kuɗi ya ce je ki liƙawa amarya da ango.
Haka na taso ina takuna dai ido ya dawo kaina. Fadila ta balla min harara na share. Waƙa tana tashi na balle rafar 'yan dubu dubu. A raina ina cewa wayyo iya, ga kuɗi. Ga kuɗi ya baki iyata ba rabo, Allah sarki iyata, sai dai ki samu naki a Darus Salam. Na fara liƙi, DJ ya saki sauti, su Rabu sun ware murya suna ta gulmata. Da ƙarfin gaske suka ce wayyo Alƙur'an 'yan dubu take liƙawa. Duk kake ji kiɗa ya sake tsayawa, aka sake jiyo muryar su Rabu a hall ɗin suna Alƙur'an 'yan dubu dubu take liƙawa. Aka sake kallon su aka dinga yi musu dariya. Hajara ta ce yau ba mu da sa'a, kawai mu daina magana, idan an koma sai mu yi gulmar. Saude ta ce tsinannen DJ ne wannan, sai kunyata mu yake yi. To wallahi kwandala ba zan liƙa masa ba don uban shi. Rabu ta ce wannan kwai jarababbiyar Rumaila ta zo dangina daga bakunta, ta zo ta ƙwace mana dangi. Wallahi da na san haka ne wallahi ba zan zo da ita ba. Kawai na ɗauki wuƙa da kaina na daɓa wa kaina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.